Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, kun ganni ɗan gwamna. A dole a kalle ni, a dole ku dube ni, mata ma da sun gani, a dole ku saso ni. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, kun ganni ɗan gwamna. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, kun ganni ɗan gwamna. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna. Ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, kun ganni ɗan gwamna.
Ba mafarki kake yi ba, ni ce nan, ni ce Lari wacce ka gudan ma kuɗi har naira miliyan 3. Za ka shiga ne ka ɗauko min kuɗi na ko kuwa har yanzu suna account ɗinka in baka number account ɗina ka dawo min da kuɗi na?
Me yasa kike yunkurin tayar mana da husuma a cikin hotel ta hanyar ɗebo 'yan daba domin ku kawo mana farmaki ko?
Ban yi haka don in tayar da husuma ba, hasali ma hakan ba halina ba ne.
Idan da gaske kike yi, me yasa aka kama ku da hannu dumu-dumu? Abun baƙin cikin ma har da makamai a hannun yara da kika zo da su.
Na kawo 'yan daba ne saboda su tsorata shi ya dawo min da kuɗina, saboda ya damfare ni har naira miliyan 3.
To, amma idan da gaske kike yi, me yasa zaki ɗauki mataki da kanki? Me amfanin hukuma? Me yasa ba za ki kai shi ƙara wajen 'yan sanda ba domin su kwato miki haƙƙinki? Domin ai an tanaji hukuma ne domin idan an cuci wani su biyo mishi haƙƙin shi.
Tunanin hakan ne bai zo min ba, shi yasa na yanke shawarar in ɗauki mataki da kaina.
Gashi nan kin jawa kanki, domin 'yan iskan da kika zo tare da su suna can ana tuhumar su, kuma ke ma ki sani can za mu kai ki wajen da ake bincika masu laifi domin a bincika ki.
Duk abin da ya same ni zan ɗauke shi a matsayin ƙaddara ne, amma hakan ba zai sa in ƙyale shi ba muddin ina raye sai na ɗauki mataki a kan shi, kuma sai ya dawo min da kuɗina.
Kina da ikon da zaki duk abin da yake so, amma ki sani doka ma tana da nata tanadin.
Baba.
Ashiru, dama kai ne kake sallama?
Wallahi ni ne baba, san da mutuwa.
In ce dai lafiya ko?
Wallahi baba, wata 'yan matsala ne ta faru wallahi.
Matsala wace iri, kamar yaya Ashiru?
Wallahi dama baba, batun akan batun Lari ne da wancan ɓarawon da ya mata wayo ya raba ta da kuɗinta.
Yanzu ta gano inda yake, ya dawo mata da kuɗin?
Eh baba, yanzu na aka bata aron waya ta kira ni. Yanzu haka tana wajen 'yan sanda, ya sa an kama ta.
Laran ce aka kama?
Eh baba, yanzu haka tana wajen 'yan sanda.
To ranka ya daɗe, abin da nake so zan gaya ma, ba girma ka ringa mu'amala da irin waɗannan yaran 'yan kwalta. Sakamakon kaga ba dan muna da enough security ba da sun maka illa a wurin nan.
Ba komai manaja, wannan ba komai. Ka san mu harkar mu ta jama'a ce. Abokan hamayya za a iya haɗa baki da su a attacking ɗinmu. Wannan ba komai bane manaja.
So amma ranka ya daɗe, shawarar da zan baka, ka ɗan ringa yawo da enough security saboda su ringa baka kariya.
Manaja kenan. Har yanzu kai baka fahimce ni ba, yau da gobe muna mu'amala da kai. Ni ba mutum ba ne mai wani girman kai, ni na ɗauki rayuwata daidai da kowa, kar ka ga dan Allah ya kai mahaifina wani matsayi wai in dinga wani kafafa, wannan ba komai ba ne ba.
To ranka ya daɗe, Allah da ya ba mu nasara. Yanzu mun kama yaran nan, suna hannun hukuma, kuma Allah da za a ɗau mataki a kansu.
Shikenan. Na gode sosai manaja. Na gode, Allah ya saka da alkhairi manaja. Na gode, na gode sosai.
Bi rayuwa sannu, daina ruwan idanu, ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Ba ɗan gwamna, burin ka kai ta burga, su ga da kayan
Mu da kuɗinmu, a wane dalili za a kama ta?
Mai lissafi ta wansu.
Dama baba, tun farko da an kai zuciya nesa, ai da ba ta wannan sigar ya kamata a ce an biyu ba. Da su jami'an tsaron ya kamata a fara kira a sanar musu. Da duk abin zai zo da sauƙi.
Yanzu menene abin yi? Aikin gama ai ya gama.
To, baba, yanzu dai jami'an tsaron ya kamata yanzu ka shirya mu je can mu same su. Mu fara jin me ya kamata a yi tukuna.
Ok, to shikenan, babu wani damuwa. Ka jira ni in shiga cikin gidan fito.
To shikenan.
Ba na ba.
Shikenan, fito lafiya.
Mama! Mama! Mama!
Tare baba.
Kai wai da ka kake zaune ne?
Me ya faru baba?
Ya ina me kake a can gurin?
Abu nake dan gyarawa ne.
Yaushe rabonka da ka share ɗakin yayanka?
Share ɗaki kuma baba?
Eh, ba a yi ne?
A'a baba, gani ne duk abin da ya kamata a ce na yi a gidan nan na yi. Na je na yi cefane, na yi sharar ƙofar gida, na ja ruwa kwata ya wuce. Ban ga wani abu da ya rage ban yi ba ai.
Na kawo abin da ke ba dole ba. Kana ganin kuma ba zai yiwu ba. Zancen kenan ko? Ka je ka share ɗakin sa, ka ji na gaya maka ko? Za ka share a ciki. Ah, ko da majalan. Hawau!
Na'am.
Zo mana. Gaba ɗaya kanku ya riga ya rikice.
Baba. Me ya faru kuma baba?
Me bacci ke a cikin ɗakin?
A'a.
Sai ku shiga ciki ku miƙe ku shiru, ga aiki a cikin gida kaca kaca. Amma ba za ku tsaya ku gyara ba, sai kowa ya miƙe kafa sai abin da ya ga dama. Saboda kawai kuma da gidan gidan Betul Mali. Ina son tambaye ki ne yanzu. Kayan ɗan wanki ya taru ba a wanki ba. Ki ɗebo su ki wanke.
Waye ɗan uwan nawa kuma?
Ba ki san wanki ba?
Ah, ni ban san wani ɗan uwana ba.
Inna Allah ala kulli shay'in. Dan kuma ki da kallon baki na. A shirin ki na ce baki san ma dan wannan ki ba Dahiru.
Yau kuma kayan ɗahirin su zan kwaso in wanke?
Eh, ƙwarai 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 da gaske, insha Allah za a wanke su yau. Tas. Za ki wanke su. Ki wanke su baki ɗaya. Tunda kayan sun taru. A je ki wanke masa kayan sa, in an jima kaɗan zai dawo. Kada ya zai da kayan ba wanke ba.
Ikon Allah, wai na kwance ya faɗi.
Bai da lafiya.
Yanzu saboda Allah mai gida, wai kuma su ne za Hauwa ce za ta yi ɗan dawanki? Ai in ka sa Mamman ya masa aiki da maganinsa ne. Amma ita Hauwa ai yayarsa ce.
Ko yassa ce, ita ba mace bace. Ashe ke kina ana ƙoƙarin a haɗa zumunci, kina ƙoƙarin ki ware zumunci. Wai kai, subhanallah, ya ki tsari irin wannan ne. Ina ƙoƙarin fahimtar da ke abu kina ƙara kauciya.
Ai tun da dama ɗan ɗa ya fara samun kuɗi kake so ka mai da kowa bawansa a cikin gidan nan.
Ai kaji bakin ciki. Uwa ta shiga bakin ciki ma da. Saboda Allah ya kamba mashi. Yaro ya zama babban yaro, zama babbar bishiya yanzu. Kowa ƙoƙari ke koyi da shi. Saboda Allah ya ɗauka shi kuma ke za ki kawo nan. Haba da Allah ya ke haka ne sai ka ce dan riko.
To, ni fa na haife shi a ciki na, kuma wani bakin ciki zan mar?
Ni a karta na gan shi.
In abaja ma ka ciwo shi ni me ya dame ni?
Ai wasu da zaki na kina so ki riƙa cusa magana rai da ɓaci, ni kuma ina ƙara tunzara, na tunzara kuma matsala ce a gurina. Yanzu sai hargitse wallahi.
Ai shi kenan. Duk abin da ka ga dama ka ce a yi.
Kai Hauwa ta wanke masa kayansa. Ko ba ki jin yare na? Ai in mutum yake share masallaci ya ita kasuwa. Kin ki zaman gidan aure, za ku sha aiki a gidan nan, ga sunan burjik. Waya! Je ki da wanka sa kai. Kai fice ka bani kuɗin uwarka. Bala ka bani kuɗi. Shage mai kamar basuru. Wai ki move my friend. Idiot. Ki daina ki za gaban yara ba daidai ba ne.
Kika canza.
A to ai abin naka ne naga ya wuce gona da iri fi sabilillahi. In shi wannan Mamman ganin sa ne, ita Hawa ba yarsa bace?
Yasa ce kuma ki magana mana, ni da ba na fi.
Ha? Shikenan kawai sai kuma a ce mutum ba zai faɗi gaskiya ba?
Ki daina bari da kina mun faɗa gaban yara. Kada wata rana rai na yi ɓaci.
Na daina.
Ayi a zo ayi ƙasa ƙasa. A shiga turmin danya. Ai warwatsi wallahi irin na ɓace ka nake. Ƙasa da ke shiga da tsiya. Dan kada samu matsala.
Wa ya sani ne, sai ka je ka duba.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya.
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annu, shine ke tare da ku. Wannan cibiya na jan hankali ga masoyanmu da su guji karɓar magunguna a hannun 'yan damfara da sunan wannan cibiya. Ana samun magungunan mu ne a iya ofisoshin da muke ambata, sai kuma lambobin da muke badawa inda zaka kira a tura maka maganin ka a ko ina kake. Domin ƙara kusantar al'umma a ko ina suke, ta sake buɗe wasu sabbin ofisoshi kamar garin Tamale na ƙasar Ghana, muna nan a tsohon gidan sarkin zangon Tamale. Sai kuma ofis da muka buɗe a garin Gaya na jamhuriyar Nijar, inda muke a nan bayan Nigelec. Sai ofishinmu na ƙasar Kamaru a nan garin Ngaoundéré, anguwar Hausawa, kusa da gidan Sarkin Fawa. Ofishinmu na garin Kumasi yana nan Ababo Batu nan Kismi Gota. Sai kuma ofishinmu na birnin Accra, inda muke a nan anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan. Sai ofishinmu na birnin tarayya Abuja, inda muke a nan Life Camp Police Station, kafin ka karasa nan bayan Fish Market, a nan Decent Shelter Plaza, hawa na huɗu, ofis mai lamba 36. Sai babban ofishinmu da ke birnin Kano a nan hoto da tsamiyar Boka, daidai asibitin Galula. Sauran garuruwan da muke da ofisoshi sun hada da birnin Niamey, Maradi, Agadas, Doso, Arlit da kuma garin Difa, sai kuma garin Jalingo, Yola, Funtuwa, Daura.
Ina mazauna ƙasashen ƙetare masu buƙatar magungunanmu? Ku yi magana ta wannan lambobin, za a aika muku da magunguna a duk inda kuke.
Wannan cibiya kun santa da shahararren maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ke magance dukkanin wata matsala ta al'aura, kama daga kankancewar gaba, tsinkewar ruwan mani, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, rashin kuzari, saurin inzali lokacin saduwa da iyali. Mata su ma muna yi musu albishir, akwai maganin su yana nan wanda ke magance musu dukkanin wata larura da suke fama da ita a layin abin da ya shafi sex part ɗinsu da yardar Allah. Muna magance matsala ta iska komai jimawa ta a jikin ɗan adam. Magance matsalar sihiri ko matsala na hawan jini ko ciwon suga diabetes ko matsala na ciwon koda ko hepatitis, matsala ta sikila. Wannan cibiya ta samar da maganin shi.
A shiga turmin danya. Ai warwatsi wallahi irin na ɓace ka nake. Ƙasa da ke shiga da tsiya. Dan kada samu matsala.
Wa ya sani ne, sai ka je ka duba.
Yanzu fi sabilillahi an tawa haka za mu ci gaba da zama a cikin gidan nan ana ta yi mana juyin abin da aka ga dama.
To ba gara kai ba in an juya kama in an ce ka yi mai ma ba laifi ba ne ba. Amma wai yau a ce wai ni yassa wai ni zan dinga mai wanki a gidan nan, ai lalacewar tawa ta yi yawa.
Gaskiya na fahimci dai rayuwar nan in dai baka da kuɗi da kai da banza duk ɗaya.
Kai sai yanzu ka san haka kenan. Ai tuntuni duniyan nan ta canja, ai iya kuɗinka iya shagalinka. Ai yau idan baka da ko kwandala, wallahi ko magana ka faɗa gaskiya ta za a yi ƙarya ne saboda baka da shi. Iya kuɗinka fa iya shagalinka a duniyan nan. Na rantse da Allah idan baka da ko kwandala kai da banza ɗaya ne. Bari in faɗa maka, gara ka tashi ka nemi naka. Wallahi ka nemi naka. Ta!
Gaskiya mu ma insha Allah dai za mu yi kuɗin nan mu dinga taimakan al'umma, ba ƙarya za mu na yi irin na ya ɗahira ba.
Ta! Ai wallahi in baka da shi ko wallahi talla ko ƙawayenka ne sai sun guje ka. Bari in faɗa maka, ko abokananka ne sun daina magana da kai. Amma wallahi tallahi yau rayuwar nan gaba ɗaya ta canja in baka da shi.
Kai, alhamdulillah, gaskiya na yarda wa kin yi hankali kuma kin samu nutsuwa. Wai wanki kike min yau? Gaskiya na ji daɗin wankin nan da yawa. Daman wandan nan kin ga yana da layin fari haka, da Allah ki wanke shi sosai, ya ɗan yi datti. Yawa. Sannan kuma akwai wasu kwama-kwaman takalma na a ciki, wallahi in na ba masu shusha na ba sa wanke shi sosai, dan Allah ki wanke shi sosai dan Allah.
Haba ya Ɗahiru, fi sabilillahi ka zo ka same tana ma wannan uban wankin, me kan ka gode mata sai ka ƙoƙarin ƙara mata aiki. Haba dan Allah.
Kai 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 kai!
Kai!
Me yayi maka zaka dake shi? Me yayi maka?
Ba ke zaki fasa bar.
Kashe kana kashe banza.
Wallahi.
Kashe shi kaga kai ma in ban kashe ka a gidan nan ba.
Alkur'an ba kashe banza.
Haba ina.
Wallahi sai na rama ma.
Haba ina, dan Allah ina ki daina ba kya gani, dan Allah dan Annabi yadi na mai tsada dan
Yadin ka din banza, yadin ka din wofi.
Kada Allah gafara, yadin da ake wa ƙararrawa a kwari.
A'a, jiniya ake masa.
To da shi da jiniya akwai bambanci?
Yar hasada kawai.
Ha? Dan cin zali?
Bayan ya gama sharo maka ɗakin, tana nan tana maka wanki, shine za ka zo ka kama shi da duka?
Kai, na rantse da Allah in kana biye mun sai na halaka ka wallahi, sai na kashe ka wallahi.
Ha.
Ja da DG bala'i ne, kai mai kuɗi kuma masifa ne. Ba an gaya ma ana ja da mai kuɗi ne? Kuma in na kashe ka babu abin da za a yi wallahi tallahi, na kashe banza.
Alƙur'an sai irin.
Haba inna dan girman Allah nan Allah, haba inna dan Allah.
Mutumin banza.
Yawwa, Hauwa, da Allah ki dinga bincike a jihunan nan, da Allah ina dan bari duk kayan da na cire sai na bar canji. Saboda bana so a samu matsala, ki haɗa mun wani wuri ɗaya ki ajiye mun a cikin ɗaki na. Wani lokacin ma ina manta dala, saboda ke baki san dala ma baki taɓa ganin ta ba.
In ko in kin tsinta ki riƙe.
Haba ɗan gwamna, burin ka kai ta burga, su ga da kayan hanga, ƙarshen alawa gummai lissafi ta wuntsulo a turba. Ɗan gwamna.
Za ka fito ka gamu da ni. Za ka fito ka tadda ni, ina nan ina jira. Mara mutunci. Haka kawai yaron nan baka da tarbiyya.
Wallahi in na ɗakin banni da shi wannan yaron ko wallahi sai na koya. Ka ci bashi ne, wallahi sai na rama. Bari baban ai zai tafi ne. Zai tafi ya
Sata a gidan barawo ai rance ce.
Za mu haɗu da kai daidai.
Wallahi ga dama Hawa ki masa a gidan nan daidai ne.
Ga ɗan gwamna nan haka shi ya biye ta. Sunan sama ya sauya shi, a haka wai na birni ne shi, daga Ɗahiru Diboy ne shi, sunan da shi ya sawa kan shi.
Alaikum salam Basma.
Haba ɗan gwamna, ɗan gwamna, ɗan gwamna, abin burga ba zai wa.
Kai. Na'am. Wai har yanzu ɗan gwamna bai kira ki ba ne? Basma kenan. Bai kira ni ba. Amma tun da ya ce zai kira ni, na san zai kira ni.
Da kin sani ma kin karɓi lambarsa, kin ga da sai ki kira shi da kanki gudun kar ya ɓata miki lokaci.
Basma kenan. Ni da zan ƙulla business da shi in samu miliyoyin kuɗi ban ƙagara ba sai ke?
Haba anti, ki sani ko a dalilin ki nima wani abu ya haɗa ni da shi?
Kamar ya? Basma, kar ki sa ma zuciyanki ɗan gwamna a cikin ranki. Kin san 'ya'yan manyan nan kuwa? Yanda kika san kifayen gwal haka fa suke fa a wurin matan waje. Ki kiyaye kanki.
Kai anti, amma abin ai sa'a ne sai ki ga duk tarin 'yan matan da suke garin nan bai karɓi ko ɗaya ba sai ni.
Maganan banza. Kar ki sa ma kanki abin da zai zo ya dame ki ya wahalar da ke. Na dai gaya miki ki fita daga harkan duk abin da bai shafe ki ba. Ki sa kuma ido ki kallo. Kin dai ji ko? To.
DJ, dan Allah ka taimake ni ka kira hajjiyar nan. Kai fa kace za ka kira ta a yi ɗin nan.
Ka dalla malam, kai wa mutane shiru, kai gara ne da Allah, sai nan da kwana 2 zan kira ta.
Wai saboda me ba za ka kira ta yanzu?
Kai, wannan fa matar da kake gani ba fa irin wai sauran yan mata ba ne, ba karamar yarinya bace ba. Ya kamata a ce mun san kanmu, ka gane, kar mu zo mata da yunwa gaba ɗaya ta gane mu. Muna yin kuskure kaɗan fa za ta ɓaro jikin mu.
Haba DJ, ya aka kai kasanta kuma tun da so ɗaya fa ka taɓa karinta fa.
Kai, akwai abin da ban gaya maka ba. Wannan matar maganar da nake gaya maka fa ta san mai girma gwamna. Kuma ta san ahalinsa.
Kai, ashe ta gane ƙarya muke mata.
A to me A lokacin da na ce mata ni ɗan gwamna ne, sai da ta ƙaryata ni. Kuma wannan ƙaryatawar da ta yi min abin ya taɓa min zuciya. Wani bai taɓa ƙaryata ni ba in na gaya masa ni ɗan gwamna ne ana yadda. Amma ita gaskiya abin ya ban mamaki.
Ni da gaskiya ɗahir abin da nake roƙo da kai kawai ka ƙyale matan nan tunda har ta san gwamna fa. Kar fa ta je fa ta yi bincike fa a zo a tuhume mu fa.
Ta isa ma ta gane sai ka ce wani ƙaramin kai. Murtukewa ne kawai na nuna mata ni mahaifiyata ba a nan ƙasar take ba, a London muke da zama. Ka gane? Na gaya mata na ce ni daga baya na dawo na ji zaman London ya ishe ni na dawo nan, shine ta yadda da magana ta.
Kai, Ɗahiru, Ɗahiru, wannan fa ke faɗin naka yayi yawa fa.
Kai, na riga da na zare mata tantama, maganar da nake gaya maka ta riga da ta yadda. Aminu alaikum salam.
Na zo wajenka ne ina son zan yi magana da kai idan babu damuwa.
Ai duk magana da zaki iya faɗa, ba matsala, zaki iya faɗa anan. Wannan ai Joni na ne, mutumi na ne.
Ba ra'ayin kaina bane ya kawo ni wurinka. Na zo ne saboda Rukayya, ni kawar Ruki ce.
Amma kin san ni ne?
Ban san ka ba, amma na san hotonka. Kuma kafin na ga hotonka, an bani labarinka, shi yasa na gane ka. Ina son ka mance da alakan da kuka yi a baya, da kai da ƙawata, domin na san kowane ɗan adam zai iya yayi kuskure. Ina so ku gino sabuwar rayuwa ta gaskiya, ba irin wacce kuka yi a baya ba.
Ba wai bana son ta bane ba, ko magana in cire ta a raina. Har yanzu ina son ta kuma tana nan a cikin zuciyata. Amma soyayya tsakanina da ita ba ta da wata ma'ana, amma fa ni a ganina.
Kai kake ɗaukan haka, amma na san ba abin da ya canza a cikin ranta. Matsayinka yana nan a cikin ranta kamar yadda kake da.
Ina so ki sani mutunci na ya riga da ya zube a idon Rukayya. Ko da mun dawo mun ce za mu gina wata soyayya, mutunci na zai ƙara zubewa a idonta.
Na yarda da cewar soyayyar ku ta baya ta ruguje saboda ba a hanya mai kyau aka gina ta ba. Yanzu ta san kai waye, ni ma na san kai waye. Za ku gina soyayyar ku ne yanzu ta gaskiya, kuma ta san matsayinka a matsayinka ba ɗan gwamna ba.
Zan je in yi tunani akan hakan. Inda yiwuwar mu ƙara ƙulla alaƙar, zan neme ki kawai.
Ban taɓa roƙonka ba, amma yanzu na fara. Don Allah kar ka bar zuciyarta ta raunana, ko kuma na ce zuciyoyinku kar su raunana.
Ba damuwa, ki je kawai. Zan sanar da ke da duk abin da yake raina daga baya.
To shikenan.
Didi boy. Didi boy. Ayyuci.
A ta tafi?
Wallahi ta tafi.
Ina fa ganin fa Diji yarinya na fa ba ta iya rabuwa da kai ba.
Ni fa tun farko ban taɓa kallon ta a macen da nake so ba. Ina mata kallon kawai macen da zamu tatsa kawai mu ware ne.
A'a. Ai tunda ta nuna tana son ka, ai ko kuɗin za ta iya baka.
Kai ko da za ta bani kuɗi, ba kamar yadda zan yi mata wayo in kwata ba. Kai, mu da muke kwakwasa kuɗi, miliyoyin kuɗi a hannun chicks, kana ganin za ta ɗau kuɗin ta ɗauka ta bani salin halin? Ha.
Kai, zai wuya, amma yau da gobe za a iya karuwa da ita.
Kai, tunda mun share babunta, kawai a share ta, babu wani amfani da riƙa za ta sake mana.
Allah sarki, wallahi har ta bani tausayi.
Dalla kai wa mutane shiru, in ta baka tausayi kai ka je ku sasanta mana.
Kai, Tahir kenan. To ai ni wannan kuma tukan na su kaɗai suke ba da ni. Wallahi kai ma ka san in ban da haka ba gurin macen da ba zan je ba za ta yi ni ba wallahi.
Kai in banda ka ci sa'a muna rayuwa da kai, ina ɗan goga maka kyau na da ɗan farin jini na. Kai billahi lazi in ka shiga wani waje wallahi guduwa za a yi tunanin dodo ne. Ko kuma a kama ka a tafi da kai gidan zu.
Ni? A kama ni a kai ni ina?
A kai ka gidan zu mana, saboda can ya fi dacewa da kai. Dan renin wayo, in ka gama ka same ni a mota.
Kai da Allah ka tsaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni ne naku na yau da kullum wanda kuka fi sani da Umar Abdullahi, shugaban cibiyar magani na Darun Ni'ima. Darun Ni'ima ta sake zuwa muku da ingantattun magungunan da ta shafi rayuwarku na yau da kullum. Ina masu fama da matsalar sanyin infection ko zubar da farin ruwa. Ina waɗanda suke fama da matsalar rashin ƙarfin mazakuta, saurin inzali tare da kankancewar gaba ko kuma ƙarancin sha'awa. Ina masu aikata istimna'i, ma'ana biya wa kai buƙata. Hakan yana haifar da matsalar rashin haihuwa tare da matsaloli masu yawan gaske. Ina masu fama da ciwon ulcer, ciwon koda tare da ciwon hanta wato hepatitis B.
Types A, types B, type C. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, wato HIV. Mun ba da magani an warke duka daga cutan insha Allah. Ina waɗanda suke fama da matsalar ciwon mara tare da rikicewar al'ada. Da ma dukkanin cututtukan da suka shafi jikin ɗan adam, muna ba da magungunan su insha Allah. Za ku same mu a babban headquarter mu da ke Maiduguri, Borno State, Lagos Street, kusa da NUJ Junction, Maikale Shopping Complex, saman Beni, shago mai namba 4. Sannan a jihar Kano za ku same mu a Gwammaja, kusa da junction na Aljazira, tagwayen gida, Amfani Plaza, saman Beni, shago mai namba B11. Muna iya tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Don neman karin bayani za ku iya kiran mu a waɗannan nambobinmu kamar haka. Za ku iya ɗaukar nambobinmu kai tsaye ta WhatsApp ku muna magana. Darun Ni'ima ta shirya saf tana marhaba da zuwan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Sa'adatu Dahiru Ahmad. A yau mun ziyarci cibiyar Sassauci Islamic Medicine Center. Zan so malam ka gabatar mana da sunanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. To, alhamdulillah bi ni'imati, alhamdulillah bi karamati. Kamar yadda kuka sani, sunana Muktar Sa'id Tahir, shugaban cibiyar Sassauci Islamic Medicine.
To malam, za mu yi maka tambaya akan cututtuka guda biyu, da cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV. Mutane suna cewa akwai maganin shi. Shin da gaske akwai maganin cuta mai karya garkuwar jiki?
To, game da cutar HIV, duk wanda ya ce maka babu maganinta, to Allah ne bai haɗa shi da maganin ba. Idan kuma ka zo cibiyarmu, bi iznillahi in dai akan cutar HIV ne, to magana ya ƙare. Maganin muna ba da shi tsawon wata 2 ake amfani da shi. Duk girman cutar a jikinka za ka rabu da ita bi iznillahi. Kafin mu baka maganin cutar, dole sai mun san kana wani mataki ne kafin mu ɗauki magani mu baka. Idan kana Kano ne, za ka zo ofis ɗin mu gwada ka mu ga adadin cutar. Idan kuma kana wani gari ne, za mu saka ka je asibiti a gwada ka a ga adadin cutar, sai mu tura maka magani. In kuma kana Kano ne ofis ɗinmu, ko kana Nijar ne ofis ɗinmu, to za ka zo har ofis ne ka zo a gwada ka a ga adadin girman cutar a jikinka, a ɗauki magani a baka. Bari ku ga yadda magani. Wannan shine maganin cutar. Ko shekara nawa ta kai a jikinka, idan muka haɗa maka za ka rabu da cutar gaba ɗaya cikin izinin Ubangiji. In dai batun HIV ne, wannan shine maganinta. Masha Allah.
To malam, sai tambayar mu ta biyu. Muna so ka yi mana bayani akan cutar istimina'i, wato wasa da al'aura. Shin yin hakan yana kawo cutarwa ga lafiyan masu yin wasa da al'aurarsu?
Sosai ma kuwa. Shi matsalar istimina'i, masturbation kenan, masu yin wasa da gabansu, ga ɗa namiji ga kuma ‘ya mace, illa ne mai girma, illa ce babba sosai. Yana haifar da cututtuka da dama waɗanda idan muka ce za mu lissafa cututtukan da yake haifarwa, to za mu ɗau lokaci mai tsayi, amma zan faɗa muku ƙalilan daga ciki. Yana hana haihuwa, yana taɓa ƙwaƙwalwa, yana sa rama a jiki. Ga maza yana sa su ƙanƙancewar gaba ko saurin inzali ko fitar farin ruwa. Da ka je ka ta magunguna kala-kala ma ka ɗauka an maka sihiri ne ko sammu ko wani abu, to ba wannan matsalar ba ne. Maganin istimina'i ya kamata ka nema domin ka yi flushing ɗin problem ɗin da ya haifar maka a jikinka. Idan ka zo cibiyar Sassauci, muna da maganin sassabi da wanda za mu haɗa maka ka yi amfani da shi ka rabu da cutar gaba ɗaya. Bari in nuna muku yadda maganin yake. Idan ya mace ne, wannan ne muke ɗauka muke bata. Shi kuma ɗa namiji yana amfani da waɗannan ne. To duk wani cutar da istimina'i ya haifar masa, duk zai flushing ɗinsu gaba ɗaya da izinin lahi.
To malam, cibiyarku ta Sassauci Islamic Medicine, idan har al'umma suna buƙata su ziyarce ku, kamar ina da ina za su je domin su same ku?
To ga wanda yake Najeriya, muna cikin garin Kano a kan titin Zoo Road, daidai gidan Zoo, Maimuna Shopping Complex, saman Bene, shago mai namba 36. Ga wanda yake ƙasar Nijar kuma zai same mu ne a Maraɗi, gidan ruwa, saman Bene, shago mai namba 21. Yawa, insha Allah duk wanda yake waɗannan guraren zai same mu. Sannan kuma idan kana nesa irin ƙasashen waje, duk inda kake muna tura saƙonmu, ana tura shi insha Allah yana isa cikin ƙanƙanin lokaci.
Ni?
A kama ni a kai ni ina?
A kai ka gidan zu mana, saboda can ya fi dacewa da kai. Dan renin wayo, in ka gama ka same ni a mota.
Kai da Allah ka tsaya. Kai wani gototo da kai, kai hankali dai, billahi allazi la ilaha illa da motar mutane. Ka san yaron Alhaji na fa ba mutunci ne da shi ba. Kakka je ka goga masa mota, wallahi a goga mata mota wallahi sai an biya shi.
Da Allah malam, kai wa mutane shiru da Allah. Ni kaina na gaji da wulakancin nan. So nake muna gama deal ɗin nan in samu wata babban mota in siya.
Dan Allah ka daina batun siyan mota. To yaushe muka tara kuɗin da har za mu yi batun siyan mota?
Kai billahi lazi in na biye maka wallahi ba za mu taɓa ci gaba ba. Kullun harkar talauci da ƙari kake so mu dinga yi. Ha ba isa wa harka da yan wahala ma ba ta da daɗi.
DJ, abun ba haka ba ne. Ka san sai ana sara ana duba bakin gatari.
Kai dai bari kuɗin su gama taruwa, duk abubuwan da za mu yi za mu yi.
Oh, ina so in tuna maka. Waya batun alazawan nan da kuka haɗu da su lokacin Alhaji Rabi mai kusa da ya zo.
Oh, wai matasan masu kuɗin nan da ke harkar filaye?
Eh, su mana. Ai ka san haka suka ce za su dawo otal ɗin fa saboda kai fa.
Ha ba. Kai ka san bana haɗa deal da guys. Kawai ni iya chicks nake zuwa kawai in haɗa harkokina da su me ya dan da karti. A'a, ko ɗaya. Yawwa, saboda ni bana son matsala. Ai maganar gaskiya ce.
Ba matsala. Kaga rashin mutunci ko? Kaga sauran irin ka kaɗayan mutane. Wannan wani irin gabi ne kai wallahi. Ka gani ko? Ka sauran irin. Amma ba a bige ki ba ko?
Ba a bige.
To Allah ya kiyaye, to Allah ya kiyaye. Allah ya Allah ka fito da Allah malam da Allah.
Inna lillahi, subhanallahi. Babu dai abin da ya faru ko? Baki ji ciwo ba dai ko?
Ban ji ba.
Ba matsala, ina zaki je?
Gida zani.
Ah, to zo ki shiga mu je mu rage.
A'a, ba nisa, nan baya ne, zan iya zuwa da ƙafa.
Kar ki damu, zo zo zo.
Nan baya ne, zan iya zuwa dan Allah.
Ya haƙuri, zo mu je. Kar ki damu, ki zo mu je.
A rage miki hanya.
Mu je. A Dauda, kar ka shiga, shiga baya.
Dama na sa haka.
Shiga baya, shiga, zo ki shiga.
Shiga. Shiga na.
‘Yan mata, da Allah ya sunanki?
Sunana Hauwa.
Gaskiya kina da kyakkyawan suna kamar yadda kika kasance kyakkyawa. To amma bayan ni akwai wanda ya taɓa gaya miki ke kyakkyawa ce?
Tun da aka haife ni ake yawan faɗa min ni kyakkyawa ne. Shi yasa hakan baya burge ni saboda na saba ji.
Shikenan. Amma in dai kin ji waɗannan kalaman ba adadi, amma ke musamman kina da wata baiwa. Ko ita ma an taɓa gaya miki?
Ce baiwa ne ke?
Ban taɓa ganin ke ba sai yanzu. Amma kin ga yau muka fara haɗuwa. Amma ji nake kamar mun ɗau tsawon lokaci muna tare.
Dama haka abin yake. Ka tsaya, zan sauka nan.
Amma ina ne gidanku?
Gidanmu yana ta nan baya. Zan sauka ne saboda ba na so ka je ka ina ƙofar gida.
Amma zan roƙi alfarma idan ba za ki damu ba.
To, Allah ya sa zan iya.
Ko zan iya samun namban wayanki?
Wannan ba matsala.
Gashi, ki samu. Thank you, nagode. Za ki ji na kwaɗa miki kira a koda yaushe.
To shikenan, ina jiran ka. Na gode sosai fa.
Ba damuwa.
Kawai ka bani sai fama gumi nake shi. Kai wallahi me yasa waƙa dangare haka kake?
Wai me yasa kake min irin wannan? Baka da respect wallahi.
Wa zan wa respect? Kai zan wa respect?
Zan ɗau mataki akan ka billahi lazi.
Wani abu ne da Allah, ba mota mu bace kai kwari da Allah ka.
Wallahi dauri zan ɗau mataki akan ka.
Aba dan da. Ko kai diji, me yasa baka gaya mata ba? Amma na yi mamaki fa, yau karo ɗaya ka haɗu da macen da baka taɓa ce mata kai ɗan gwamna ba.
Dauda, ita wannan santa nake da gaske, kuma wallahi in dai za ta aminta da soyayyata, wallahi tallahi shirye nake da in aure ta.
Aba diji, na san wasa kake.
Ni kuma zan baka mamaki. Tun da nake ban taɓa jin zuciyata ta kamu da soyayyar lokaci ɗaya ba irin ta wannan yarinya. Ni kuma zan baka mamaki.
Ba ni labarin azzalumi macuci.
Komai ya tafi yadda kika tsara. Lokaci guda ya kamu da suna fiye da yadda kike tunani.
Matsiyaci, daman ya isa ya ganki ya ce ba zai kamu da sanki ba. Kin ga daga yanzu sai yanda muka yi da shi, dan zuciyar shi tana hannunmu.
Muguwa, dama kin ce sai ya durƙusa a gabanki ya baki haƙuri, ashe da gaske kike.
Bilki kenan, kin yi tunanin daman da wasa nake yi?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Dr. Muhammad Sani.
Amma alaika salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, akramakallah.
Dokta, muna da tambaya. Dokta, shin menene illoli da cututtuka da istimna'i yake haifarwa a jikin mutane?
Istimina'i, akramakallah, shine abin da yake haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam wanda al'umma da dama ba su san ma cewa shine ba a wannan lokacin. Illa ta farko, shi yake kawo kankancewar gaba, saurin inzali, zubar da farin ruwa, zafin tafin kafa da zafin mara, yawan bugun zuciya, yawan mantuwa, sannan yana sa mutuwar jiki idan ya yawa yakan taɓa kwakwalwar ɗan adam, sannan yana sa tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Wannan kaɗan daga cikin abubuwan da istimina'i yake haifarwa, akramakallahu.
Ya yi hotel iman, mun yi bincike da nazari a cikin littattafan addinin Musulunci waɗanda suke magana akan magani ta ƙarƙashin cibiyar Al-Yusra.
Na yi nazari akan maganin cutar HIV wanda muka ba al'umma dama su zo su karɓa su ba mu rabin kuɗi idan suka yi amfani da magani suka warke, bisani su zo su ciko mana ragowar kuɗinmu da izinin Allah.
Cibiyar mu ta Al-Yusra ba iyaka nan kawai ta tsaya ba. Muna bayar da maganin hepatitis, ma'ana ciwon hanta, maganin ciwon shiga, ciwon koda, hawan jini, a ɓangaren hadda ko ciwon ido ko ciwon sikila, ko wanda suke shaye-shaye suke so su daina. Muna bayar da taimako da izinin Allah.
Ina mata masu matsala kwantaccen ciki ko matsalar iska, ina masu buƙatar yin aure, duk muna ba su taimako da izinin Allah a samu waraka a cibiyar mu ta Al-Yusra. Haka zalika ba da ka muke ba da magani ba, muna mutum gwaji kamun mu ɗora shi kan maganin da ya dace da santa jinyar da ke damunsa. Za ku samu babbar cibiyar mu a cikin garin Kano kan titin Zoo Road, SKY Plaza da ke opposite da Unity Bank, kusa da gadar dangi, shago mai lamba 53.
Za ku same mu a Sokoto, Argungun Plaza, daidai gidan man Ada.
A birnin Maiduguri za ku same mu a Gwange Junction Makabarta, Marhaba Plaza, saman bene, shago mai lamba 2.
A Taraba Jalingo muna Bardawai FMC Junction, AU Faruk Boutique, saman Bene.
A Kaduna garin gwamna za ku same mu a Ahmadu Bello Way da ke cikin Mangal Plaza, shago mai lamba L99.
Ƙasar Nijar kuwa muna Maraɗi, kudu da masallacin Jigile.
Wallahi Sadiq ne. Har yanzu ya kasa yadda ni ce Kausar.
Ta yaya magana ya miki? Ko kuma ke ɗin ya kika gane?
Ba shi ya faɗa min ba, a cikin ƙwayar idonsa na gane haka.
Kausar! Ke ce?
Dan adam ɗin da Allah ya ɗora masa kaddara tabbas baya tsallakewa. Wani lokacin kuma idan kaddara tana bibiyar ka sawu da sawu, tsallake ta shine tashin hankali ko kuma shiga hadarin.
Wai abokina, me yake damun ka ne? Wai da gaske kake na canza? Ka san ka canza. Ai ni wannan maganar ita ce nake son Kausar ta faɗa min. Saboda ni ma ta ɓangaren ta na ga ita ma duk ta canza wallahi.
To idan kana so in yadda da abin da kake faɗa, in gani a ƙasa.
Akwai wanda zai iya bayar da rayuwar shi saboda farin cikin
A ina ne inda gizo yake sakar, kuma a ina aka buga littafin? Tabbas ba labarin ne abin tashin hankali ba. Shin menene ya faru a cikin wannan labari?
Hajiya, lafiya kike ta kuka?
Allah ya yi wa Kausar rasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Rikici akwai kuma tashin hankali, tabbas akwai rikitarwa, rudani da kuma shiga taitayin wanda baka iya buga lissafinsa. Majanunin so, idan baka yi tsuba tabbas so zai tafi da kai kuma zaka zama majnuni.
Wato har ka zama mijinta ce. Tun ba a je ko ina ba.
Kar a bani filiya.
Wannan mata fa dama halinta ne munafunci a unguwan nan, kowa ya san.
Za ka sa ta a gaba ku fito daga yin aure jiya jiyan nan, amarya a titi.
Kula da ni, ka bani ƙauna, kaji kaji.
Duba jiki na san ki yayi mini kwarje kwarje.
Bani na sha zuma ta sokar kan yi geji.
Wallahi zai illata min ina ya shiga. Ni ko a fim ban taba ganin irin wannan abun ba.
Abun hadda tonon asiri?
Karamin dan iska ne.
Na san shirin da nake yi a kansa.
Wani irin mataki, Umma?
Ci mutuncin uwar matar tashi.
Ba da wayata kamar yawan ba da wayata.
Ka bani wayar ka na ce.
Ba zan ba da wayata ba.
Ai da ita kake cin amana ta, munafikin Allah.
Yadda na tsara abin nan haka nake so a tafi min da shi.
Bai san cewa Tofik rayuwa ta ba ne?
Kowa fa da irin fahimtarsa.
Ga satar mota da aka yi min daga ɗauko kayan.
Ba zan buɗe ba. Gara na kashe makashi na kafin ya kashe ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi sai na rama duka na, Taufik.
Dan Allah dan Annabi ki yafe min, Hafsa.
Wallahi Alhaji, wannan yaron munafiki ne wallahi.
Wayo mota ta. Wayo mota ta. Cikin dare a ce har yanzu ba kawo amarya ba, me ake jira? Kamar ya nasiha, ba na buƙatar nasiha. Kawai ka ce a ba ku taho.
Zan kai ƙarar yaron nan kotu a raba auren nan, kowa ya huta.
Abba, kashe aure fa ka ce.
Yo ai ya ma zama dole ma a raba auren ki da Taufik.
Kaka!
Ai ba kyau irin haka.
Wuyanka ya isa yanka.
Mata ta tana da kishi.
Matarka ce kaɗai mai kishi?
Wato har kin samu bakin magana irin wannan ita zan riƙa a matsayin sirkata?
Sai dai ka sake ta a raba auren nan wallahi.
Tana aiki ina taimaka mata.
Dama haka ake auren? Haka na ce maka kai dala ba ta tsintsiyar ka ne.
Yar iska karuwa. Don uwarki ne kike cewa karuwa? An faɗa miki karuwa fasika. In dai mazinaciya ce ni da ubanki nake yin zina?
Ka san Hafsa tana da iskokai, iskokan ta ne suka shiga jikinta.
Wallahi abin da ke kanta ya fi ƙarfin iska sai dai guguwa.
Kai ta wani dama, amma mu ba ruwanmu da nama ta yi.
Mu ma fa duk muna da wannan damar.
Wace ce wannan?
Umma kuma wani ne kira ki aka ce ana wani abu?
Ke kin isa ina magana ki bani ansa?
An faɗa miki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. One one.
One one? Kina nufin bahaushin kare kenan one one?
Yau kwana 3 ba amo ba labari.
Matsawar aka samu kokonto to gaba ɗaya aiki ya riga ya lalace.
Tsara baka da tabbas.
Sunana na yanka kenan.
Amma kuma malam Sabo ake sakaman yanka wuka yake.
Wannan gaskiya ne.
A zahirin gaskiya wani lokacin idan ka ga ɗan adam yana bibiyar kaddararsa da hannunsa, tabbas wannan shi ake kira rikicin gangan. Ƙuruciya!
Ai kawai a gani na Fatiya kawai nake jira a shafa.
Ta yaya zaki ba shi dama wannan mugun mutumin?
Akan wannan abun zan iya bata da kowa wallahi.
Cap ɗijan, ai uban kuturu ya kaɗan bare na makaho.
Saboda zaman lafiyar ku shine kwanciyar hankali.
Dakata. Wane mutum Allah ya bada haƙuri.
Da abin da kaga kare yana shinshinawa to lallai ka ɗauka zai yi, babu gudu babu ja da baya, in ji ɗan adam wanda ya tsinci kansa a ramin mu. Ƙuruciya!
Ko me na zama ai shi ya mai da ni.
Da tun farko sai a gaya min ke juya ce.
Asibiti nawa ka kai ni aka auna ni? Ko ko duba maka aka yi aka sanar da kai ni juya ce bana haihuwa.
Dan ni alƙawarin da na yau kaina sai na yi sati ban ga rana ba.
Ina fata Ammani ya gaya maka dukkan bukatuna akan iyalina.
Ni wannan bawan Allah bana jin sa, malami ne sosai yana da aiki.
Ina cikin babbar damuwa fa.
Kamfanin Maji Daɗi Universal Nigeria Limited suka ɗauki nan muku wannan ƙatar shirin mai cike da ban al'ajabi.
Kawai dai abin da na sani mu ci mu sha mu rakashe.
Gaskiya ka yi kyan kai.
Ni talaka ne matsiyaci ne, amma kuma ni take so ba kai take so ba.
Kwarai kuwa.
Miliyan guda fa Alaji. Na zo ne dan na tabbatar maka da cikar burinka.
To ni yanzu ya zan yi in raba mai gadi da aikinsa?
Labari ne mai turka-turka, labari ne mai rikicin gaske, labari ne na cikin gida, labari ne wanda tsakanin al'umma da kuma 'yan gida suka haɗa wa kansu da kansu ke tumburbura.
To idan iyalina ta samu juna zan baka naira miliyan 1.
Macen da ka fara haɗuwa da ita a cikin gidanka to ita ce matar.
Ba fa san Alaji take ba.
Komai yayi farko yana da ƙarshe.
Ƙuruciya! Mashirin shirin Umar Isa Butkot, co-producer Aminu Rambo, masu bada umarni Abdulaziz Sani Madakin Gini tare da haɗin gwiwar Mubarak GY.
Ta wajen ka ya sunanta?
Zainabu kenan.
Dama ba ta son ka.
In Allah yadda ma ba za mu rabu ba.
Dan duk girman nama in dai ɗora wukan nan. Rika ji.
Ai mahaifin Zainabu baya goyon bayan wannan zalunci.
Ƙuruciya!
Amma da ai har kana zargin yaronka.
Aure da ke da Alhaji Shehu kamar an yi shi an gama ne.
Magana tana so ta tabbata.
Ki haƙuri ki bar ni aure Abubakar.
Idan kai mun haka ba kai mana adalci ba daga ni har Zainabu.
Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna Awa 24, a nan ne kaɗai wannan shirin zai ringa zo muku duk ranar Laraba. Ƙuruciya!
Ƙuruciya.